الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. والصلاة والسلام على رسول الله القائل: خيركم من تعلم القرآن وعلمه، وعلى آله وأصحابه المتمسكين بتلاوة القرآن وحفظه وتدبر معانيه. أما بعد، shugaba mai girma, mataimakin shugaban wannan kwamiti mai albarka na musabaka, Fadilatu Sheikh Malam Yusuf Mafara, da kuma shugaba mai girma almahir Fadilatu Sheikh Sadiq Siddiq, da manya-manyan mashayikh da suke a wannan wuri, ƙurra'u, da kuma iyayenmu sarakuna da 'yan uwana ɗalibai, ina farin cikin yi muna sallama, ita ce salamun min Allah alaikum wa rahmatuhu wa barakatu. Babu shakka muna daɗa gode ma Allah ta'ala da ya ba mu lafiya kuma ya ba mu ƙudura da ikon haɗuwa a wannan bagire, muka ga buɗe wannan musabaka ta wannan shekara, kuma a yau gashi an kawo wannan marhala ta ɓangaren mata, an kammala dukkan karatu. Muna fatan Allah ta'ala ya sa karatuttukan da aka yi a wannan gu su zama sanadiyar samun zaman lafiya mai ɗorewa a wannan jiha ta Zamfara. Da farko ina godiya ga Allah ta'ala da ya sanya mu cikin al'umma Annabi Muhammadu, kuma ya ba mu Alƙur'ani, kuma ya zaɓe mu cikin waɗanda ke karanta Alƙur'ani, suke haddace shi, kuma suke tadabburi da abin da yake ciki. Wannan ba ƙaramar ni'ima ce ba, Allah ya zaɓe ka cikin ahlul Ƙur'an. Allah ma yana cewa ahlul Ƙur'ani wa khassatu. Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa wai su masu Ƙur'ani to ahlul lahi ne, ahlul lahi kuma wa khassatu, wai su ahalin Allah ne kuma keɓantattu. A cikin ahalin ma Allah to su keɓantattu ne. Saboda haka masu Ƙur'ani mutane ne masu daraja, mutane ne masu wato wani karamci wanda Allah ta'ala shi ɗaya ya sansa. Da wannan muke gode ma Allah ta'ala da ya samu cikin wannan layi, kuma ya yi muna ni'ima ta haddace ba'ali na Alƙur'ani, wasu kuma da yawa sun haddace. Abinda muke fata ya zama ana aiki da Alƙur'ani kuma ana aiwatar da dukkan abin da yake ciki na alkhairi. Na biyu, za mu gabatar da godiya ga mashayikh, ma'ana alƙalan wannan musabaka da suka zauna nan tsawon kwana 10 suna ƙoƙarin ganin cewa sun yi abin da aka neme su su yi na alƙalanci. Muna fatan Allah ya saka musu da alkhairi. Allah yadda suka zo a wannan gu lafiya, Allah ka mai da su zuwa ga ahalinsu lafiya. Ayyukan da suka gabatar na ainihin aiki na tantance waɗanda suka karanta Alƙur'ani a wannan gu, ba wai don kawai su ci musabaka ba. Wannan maksudi shine ana so mutane su wato gwani ga karanta Alƙur'ani, shine maksudin musabaka. Kuma su a abin da suke yi shine, na ga da yawa duk sadda ɗan takara ya yi karatu to yakan burge mutane har ma a yi kabbara, wai yana nuna cewa wannan ɗan takara lalle yana da ƙwarewa. To kuma dama ita ce maksudin abin da yasa ake shirya musabaka. Da fatan Allah ya saka musu da alkhairi, kuma Allah ya ƙara yi masu dukkan abin da suke so. Na biyu kuma sai secretariat, su ma Allah ya saka masu da alkhairi bisa ga abin da suka yi na ayyukan da aka ɗora masu. Allah ka ba su lada mai yawa, ya zama cewa sun samu alkhairi wanda suka roƙi Allah a ciki, kuma Allah ka biya dukkan buƙatu. A ƙarshe sai kuma wato iyayenmu sarakuna Da suka dinga zuwa a nan suna halarta wannan zama, da kuma wato manya-manyan shugabanni 'yan siyasa da suka dinga zuwa a nan suna kallon karatu. Duka muna roƙo Allah ta'ala ya saka ma dukkan 'yan uwa da alkhairi, Allah ya biya dukkan buƙatu, kuma Allah ka sa ya zama Alƙur'ani ya cece mu, ya zama kuma wato Alƙur'ani ya zama wato shine jigon mu baki ɗaya a dukkan lamurranmu. A ƙarshe sai 'yan uwa ɗalibai da suka halarto domin kallo da ma waɗanda suka yi musharaka a cikin wannan musabaka, Allah ya saka mu kowa da alkhairi, da duka 'yan kwamiti na babban kwamiti da ma waɗanda aka yi co-opting, duka Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Allah ka haɗa mu a wata shekara muna masu ƙoshin lafiya kuma muna cikin farin ciki domin haɗuwa a karanta Alƙur'ani, littafin Allah, wanda Allah ta'ala ya yi umarni da yawan karanta shi da kuma haddace shi da yin tadabburi da shi. Allah ya muna muwafaka, Allah ya sa jihar mu ta zauna lafiya, Allah ka kawo mana alkhairi, Allah ka saukar da dukkan rahama a jihar Zamfara, Allah ka albarkaci wannan gwamnati, Allah ya saka ma kowa da alkhairi, Allah ya sa mu samu hasken Alƙur'ani mu tashi da shi a gobe kiyama. A ƙarshe ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.